Hello, good evening guys, ko kuma mu ce good morning or good afternoon, depends on wherever you are. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyo inda za mu gabatar dangane da abin da ya danganci cryptocurrency a wannan YouTube channel namu. Na ɗauki lokaci, na kai kusan kwana 2, kwana 3 ban yi posting ba, sai dai ina chatting dai a WhatsApp group nawa, inda a WhatsApp group ɗina nakan yi chatting. Dalilin da ya sa bana nan in yi bidiyoyi a nan wajen shi ne abu ɗaya, ba komai ba ne illa ina fama da mura. So muran, in kuka duba yanzu murya na ma ta ɗan yi wato ƙarfi dalilin wato wannan mura da nake fama da shi. So abin da ya sa yanzu na yi wannan bidiyo shi ne nuna mana wasu abubuwa wanda already last week na yi bayani a kansu. Su ne irin waɗannan points ɗin inda na ce muku Bitcoin ya zo ya rejecting a irin waɗannan wajajen, wanda zai iya sanya shi ya ci gaba da rising all the way up ya zo nan wajajen. So ba tare da ɓata lokaci, bari na mana update dangane da wato shi wannan bayanan namu saboda ku ƙara fahimta. Idan har Bitcoin zai ci gaba da yin all the way going up, za ku ga cewa all altcoins ɗin da suke ƙarƙashin shi sun haɗa da kowane irin su ADA, dukkanin wasu coin da suke cikin kamar BNB, Bell, Bella Protocol da irin su kowane dai coin da kuka sani, su Shiba ɗin nan, za ku ga cewa dai appreciating, za su rinka appreciating, su ma su rinka yin sama. So wannan point ɗin ba wani point ba ne da Bitcoin idan zai zo wajen nan shine around 35,000 plus. Idan har Bitcoin zai zo wajen, za ku ga cewa still we have hope that if it breaks this place, idan har ya zo nan wajajen, kowa zai iya sa eyes akan wannan abun. So idan har zai zo nan wajajen Bitcoin, and idan har zai zo nan wajajen, za ku kula da nan wajajen. Nan wajajen is a very important place. Bari na nuna muku wani abu wanda na san ya kamata a ce dama kun ga muka zo nan za mu je horizontal a line ɗin nan, za ku zo ka taɓa shi. Kun ga nan waya shi na zo na taɓa aiko, sai na zo na yi gyara shi a nan wajajen, na mai da shi big, sannan kuma na canza mai color zuwa haka, na mai da shi red. So kun ga wannan point ɗin da nake ta magana a kai, a very important point, ina fata an fahimta. Yanda na clear ɗin nan wajajen da kuka ya ɗan yi break up na wato wajen nan, wannan break up ɗin candle ne ya je dawo wajen, but the initial place shine nan za ka zo ka sanya shi, shine nan wajajen ko initial place ɗin nan. Wannan da ya je ɗan yi break ɗin shi, za mu iya mu bar shi a wajen, tunda su ma ga wasu candles nan, shi ma wannan wanda yake ƙoƙarin ya zo ya forming another wato resistance point. Idan ya ƙara zuwa nan wajajen, kamar yadda muka yi bayani, idan ya zo daidai irin nan wajajen, wato na ya zo daidai inda wannan abun namu muka zana shi ne yake, it may go down a little bit before we expect it to be rising more off until it hits this place, until it hits this place, which is this place. Kun gani? Idan har ya zo ya yi break off, zai iya yi ƙasa kaɗan, ma'ana ya zo ya retesting a wannan irin point ɗin, wanda waɗannan kun ga wannan is a blue candle, wannan is a red candle, wannan is a blue candle, wannan is a red candle, wanda they have formed another support point a nan this place ɗin. To in ya ƙara zuwa wannan wajen, kun ga yadda candle ɗin yake yana respected ɗin wajen ne. Kun ga shi yasa idan ya zo nan wajajen, shi yasa nake faɗa muku waɗanda suke trading na gida suna zaune su suke yawan cin riba. Kun ga abin da yasa yake ta wannan abun, saboda ya zo wajen waɗannan candles ɗin. So dole idan zai zo ya break, saboda a nan wajajen muna buƙatar ya break up ɗin wajen nan ne. So idan ya break up ɗin wajen nan, dole ne zai yi sama ko kuma market ɗin ta yi going down. So we hope that idan market ɗin ta ɗan yi break kaɗan, zai yi sama har ya zo nan wajajen, wanda a nan wajajen ma akwai wata rina a gaba. Shi ne mene? Nan wajajen ma muna buƙatar ya zo ya another break off, ya zo ya break off, ya break up ɗin wajen nan. Idan ya break up ɗin, shi ne muke expecting market ɗin za ta ci gaba da tafiya, wanda idan ta zo still Ta zo nan wajajen, za ta ƙara respecting wannan point ɗin. Idan ta zo ta yi respect wannan point ɗin, sannan za ta ƙara neman ta yi break off. So kun gane wannan candle ɗin, in kuka ga yawancin irin wannan dogon candle ɗin kamar haka, ko gan shi a matsayin red, yana faruwa ne as a result of a news. Wannan yana faruwa ne as a result of wani speech na wani country ko kuma wani news mai ƙarfi dangane da crypto, wanda za ku ga candle guda ɗaya ƙato ya bayyana, wanda ya zo ya tashi ya yi wannan muguwar tashin nan. Saboda a spot trading, I believe that babu wani wanda zai sanya wa mahaukatan kuɗaɗe ya zo ya sa wanda zai sa candle ɗin nan ya wannan muguwar fara wannan dogon abu. Wannan ma da kuke gani, abin da ya sa ku gan shi ya yi dogon nan, shi karan kanshi wannan as a result of candles ne, a news, wani news ɗin da ya fita shi ma mai ƙarfi, wanda ya janyo dalilin da ya sa shi zo ya yi wato wannan mugun blue candle da ya sama, wanda wannan red ɗin ma ya sa another news, wanda da za mu tsaya mai research akan wannan news, za ku ga zai very strong news wanda ya janyo mai wato ya yi wannan ƙasan nan. So wannan ga Bitcoin kenan. Idan ya zama da cewa ka iya drawing support and resistance akan Bitcoin, ko da kuwa spot trading ne, za ka rinka samun alheri, za ka rinka samun kuɗi ko da yaushe da kake yin trading ɗinka, wanda a currently yanzu yana rage between 34,620 US dollars. Bari mu ɗauki wani pair ɗin wanda nake bala'in son ta, shine wannan wato Cake ɗin. Cake na yi bayani a dama ce a baya cewa ina staking wato shi wannan Cake ɗin, wanda na siye shi da yawa kuma ina staking ɗin shi. Kuma muka zo muka duba Cake based on 4 hour candles, mun gane cewa Cake is appreciating because of recently mun ji a PancakeSwap sun ce sun yi burning kusan 72 million US dollar worth of Cake. Sun yi burning ɗin shi, sun tura shi to unknown address ya tafi, wanda wannan burning ɗin ya yi discover irin charges na gas fee da suke a PancakeSwap, wato waɗanda suke bibiyan su a matsayin gas fee, da kuma sun je sun siya wani a market kusan 1 point something million US dollar suka siya a wani market ɗin, wanda shi ma sun je sun siya shi a current price ɗin da yake a cikin market suka yi burning. Wannan karan kanshi yakan ja wato candle ya ƙato. Shi yasa za ku ga, bari na je na kai ku zuwa one hour ga yanayin wanda yadda wannan candle ɗin ya fita ƙato wajen nan. Kun ga wancan candle ɗin shi ne wannan. A 15 minutes ma bari na dawo da ku domin ku ga wannan abubuwa da suka faru akan PancakeSwap. Kun ga wannan shi ne akan news ɗin da ya faru, wato na wato wannan burning da suka ce sun yi, wanda ya janyo wannan tafiyar, ƙatuwar tafiya ya janyo wannan tafiyar, still ya zo ya going down, wanda nan ma ya zo ya bada another wata tafiyar da suka ƙara cewa sun yi burning. Wannan shi ne ya ƙara sa a tafiya ta ƙara yin tafiya, Cake ya ƙara yin value a kasuwa. So wannan kenan. Mu kuma based on 4 hour candle, shi ma bari mu yi analysis akan shi, me yake nufi da wannan tafiya da ake fama da ita dangane da wato wannan Cake ɗin. Shi ne za mu farko za mu je mu duba all high a cikin kwanakin nan, inda ya fara zuwa all high ɗin shi, inda ya je 21.204, wanda drastically ya zo ya dropping because of China da suka yi announcement cewa wannan miners ɗin nan nasu za su ƙara zuwa, sun ƙara nuna hautsina labarin miners a garin China, wanda ya janyo a still a ƙara samun naƙasu akan wato shi waɗannan abubuwan nan na wato cryptocurrency. So yanzu in muka duba a yanzu, shine wannan kasuwa is trading in between, me za mu kira shi, tana trading ne around a channel. Akwai abin da muke kira da channel. Despite all channels ɗin da suke take trading a kansu, shine kowace channel da take trading a kan shi akwai support and resistance a kanta. So wannan kenan, wannan shi ya sanya shi ta ma dole mu drawing support and resistance, duk da cewa muna ganin cewa ta zo yanzu kasuwa tana ranging between this place. In ka zo ka duba wannan place ɗin, shine this place, wanda this place ɗin da muka duba a nan shi ma is another point, wanda nan wajen is a support point, nan wajen is a support, while this place is a resistance point. Sannan kuma this place is a what? Resistance point, while this place is a support point. Sannan kuma this place doesn't make any significant information da za mu iya kiran shi da wato either support or resistance point. It's just a candles That doesn't mean anything in here. So waɗannan su ne abubuwan da ya kamata mu sani. Shi ma a nan wajajen target ɗin shi ne idan har Bitcoin zai ci gaba da appreciating a BNB, duk da cewa Cake is all for only following BNB. In BNB zai appreciating, za ku cewa Cake is appreciating while BNB is following Bitcoin. So a nan wajajen abin da nake so in ƙara mana bayani shi ne, idan har Cake ɗin nan ya zo ya break wajen nan gaba ɗaya, ya wannan candle ɗin da yake, wannan last candle ɗin da ya dogo ya tafi, to ya sani cewa a gaban shi ma akwai wasu waje waɗanda ba wasu waje ba ne illa waɗannan wajajen. Idan ya zo wajen da shi ma za a ɗan yi gaddama da shi, in ba wani abin da ya fisge shi ba ya sama, shi ma zai iya zuwa 17 ɗin nan. So in ya zo 17.897 ɗin nan, still za a iya samun matsala a wajen, inda zai iya ƙara dawowa 17 nashi before we tunanin zai ƙara yin all the way go off. Idan ya zo off ɗin nan, za mu ci gaba da tunanin cewa duk waɗannan wajaje zai zo ya break up ɗin, saboda ba su da matsala. Waɗannan wajaje ne waɗanda candle zai iya break up ɗinsu, trending ɗin shi ba zai wuce ƙarami ba a nan haka haka haka, sannan ya ƙara yin sama ya je 21.251. So shi ne wannan wajen da zai iya ya ƙara zuwa. Wato muka yi zooming ɗin wannan abun, kuna gani kamar haka inda muka yi zooming ɗin shi. A kun ga yanayin da na muku da drawing ɗin, ai ban yi zooming ɗin shi ba kafin na yi wannan drawing board. Abin da nake so ku gane shi ne all support and resistance gaba ɗayansu, duk inda ka zana su, whether irrespective 4 hour, 1 hour, 15 minutes, suna nan inda suke. Ko da za ka je ka nemo chart ɗinsu na one day ne, suna nan yadda suke. Kun gani, kun ga daily chart ɗin shi, kun ga ko da mun je mun nemo shi, abin da ya faru a nan shi ne a nan wajajen. So now what we are expecting is that shi ne ita wannan kasuwar ta ci gaba da all the way go off until ta koma all time high ɗinta, which is 44.150 US dollars. So insha Allah a nan zan dakata da wannan da ke so, sai an jima. Until then, happy trading and goodbye. I hope ku rinka fahimtar wannan chart ɗin. Idan kuna fahimtar wannan chart ɗin, lallai za ku rinka samun alheri a ɓangaren trading ɗin ku, whether spot trading, future trading or whatever, ko da forex ne. In kuka fahimci support and resistance, you are going to make a lot of profit out of trading. So da wannan nake cewa sai an jima. Until then, happy trading, goodbye.